One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
A cikin labaran nishaɗin namu na yau.
Sunana Burhanat Musa Usman, wanda aka fi sani da Anam a TikTok. Mijina, sunanka?
Sunana Yusuf Adamu, wanda aka fi sani da Ya Amar akan TikTok.
Anam da Amar masu yin shirin nan akan ma'aurata a shafin TikTok, wato Your Marriage Experience, sun bayyana abin da ya ja hankalinsu suka fara shirya irin wannan wasan kwaikwayo.
Wanda muke ƙoƙarin yi akan videos ɗinmu shine wanda mutane masu aure su gane cewa akwai rayuwa bayan soyayyan da aka yi kafin aure. Idan aka shiga cikin aure, rayuwan daban yake. So akwai wayansu abubuwan da mutane idan suka gani mun yi, idan abun ya faru a cikin gidansu, su san cewa wannan abun already yana faruwa.
Idan har mai sauraro na bibiyar waɗannan mutane, wato Anam da Amar, zai ga cewar akwai wani kyakkyawan rankwashi da Anam ta yi wa Ya Amar. Shin ko wannan rankwashi da gaske ne ko ko wasa ne?
Na gaske ne rankwashin. Rankwashin da na mai gaskiya na gaske ne. Ya murka zo.
A na gaske ne, ai tun da a kaina aka yi, ni zan gaya muku ko gaske ko ba gaske ba ne. A kaina aka yi kuma da gaske ne.
Burhanat Musa Usman, wadda aka fi sani da Anam, da kuma Yusuf Adamu, wadda aka fi sani da Ya Amar. A zantawarsu da tashar BBC Hausa, an tambaye su cewar cikin da Anam take da shi da gaske ne ko ko na wasa. Ga amsar da Ya Amar ya bayar.
Cikin da zan ce wannan sirri ne gaskiya. Zai iya zama akwai ciki, zai iya zama ba ciki, zai iya zama ma cikin yana da girma kuma ba shi da girma, ma wannan sirri ne.
Anam da Amar sun bayyana manufarsu da irin saƙon da suke so su isar ga masu bibiyarsu.
Sakon da muke so da muke ƙoƙarin isarwa mutane shine su sani cewa aure ba kullum ake samun farin ciki ba. Sometimes akwai up and down, sometimes akwai farin ciki, sometimes akwai baƙin ciki. Kuma su sani sometimes zaka gani gaba ɗaya auren ya ishe ka, but idan ka zauna kai haƙurin nan, kaga wanda yake saka, the same person da yake saka baƙin cikin shine still zai saka farin cikin. So you let everything slide, komai kawai ya wuce.
To abin tambayar a nan ita ce, ganin yadda waɗannan ma'aurata guda biyu, wato Anam da Amar, suka fi jan hankalin mutane a shafin TikTok, shin kowane ne yake ɗaukan su wannan bidiyo da suke wallafawa? Sun ba da wannan amsar da cewar.
Gaskiya batun ɗaukan mu, ba wanda yake ɗaukan mu, muke ɗaukan kanmu. Sai mu setting camera, mu sa lightning kawai, sai mu ɗauki kanmu, mu yi kanmu bidiyo, mu gama, sai mu yi kanmu editing, ba wanda yake mana.
Kasancewar kowa yana da buri a rayuwarsa, su ma waɗannan ma'aurata ba a bar su a baya ba, sun ce akwai burin da suke da shi a rayuwarsu.
Ya Amar, me burin ka?
To ai ke ma sai miki tambaya.
No, start, ka fara ka gaya mu.
A gaskiya burinmu a wannan abu shine muna so ya zama a ce gobe an san mu sosai da wannan shirin da muke yi, kuma mutane su kira mu su ce mana ka wannan abin da na kalla na ji daɗi sosai, kuma yana mana amfani a auren mu.
Mubarak Sa'idu, duniyar nishaɗi.
To da fatar an nishaɗantu.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.